To irin waɗannan su ne suka yi zamani da manzon Allah, waɗanda suke karatun Ƙur'ani ba don neman wani abu ba illa don neman yardan Allah Tabaraka wa ta'ala, fakat neman yardan Allah maɗaukaki. Ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 518 da littafin Muslim hadisi na 796, Sahihu Targhib hadisi na 1464, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kara masa yarda. Mun taɓa ba da wannan labari, amma mahallin labari shine nan. Wato cikin sahabban manzon Allah akwai wani da ake kiransa Usaid bin Hudair, Allah shi kara masa yarda. Mutumin Madina ne, ya musulunta gabanin zuwan manzon Allah garin Madina. Mutum ne mai tsananin riko da sunnar Annabi Muhammad. Saboda tsananin riƙonsa da addini har Allah ya bashi walittaka, ya bashi wata karama. In sun tafi karatu shi da Ubbad bin Bashar, dukkan su manyan mutane ne daga cikin mutanen Madina gabanin zuwan Annabi Muhammad Madina. Sun musulunta a wajen Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair shine malamin farko da Annabi ya tura garin Madina kafin ya hijira ya koma Madina. Mus'ab bin Umair ya dinga karantarwa a garin Madina shi da Abdullahi bin Ummi Maktum, makaho ɗan babban Khadija, ɗaya daga cikin ladanan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya tura shi Madina da shi da Mus'ab bin Umair suka dinga karantar da musuluncin nan, sai da aka wayi gari duk garin Madina babu wani gida guda da zaka nuna da yatsa gidan Balarabe wanda musulunci bai shiga ba kafin hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk dare suna zuwa karatu wajen malamin su Mus'ab bin Umair. In sun tafi karatu, lokacin da za su dawo gida dare yayi, sandunan da suka riƙe sai su zama musu fitila, suna haska musu hanya. La haula wala quwwata illa billah. Duk wanda ya kusanci Allah, Allah zai kusance shi. Idan suna dawowa, sandunan su zai su riƙa yin haske kamar fitila. Lokacin da suka iso mararaba, wannan zai kama hanyar gidansa, wannan zai kama hanyar gidansa, sai kowace sanda ta zama fitila ta haska wa mutum hanya sai ya isa kofan gidansa sannan ta bace. To shi Usaid bin Hudayr ɗin nan, a gidansa akwai wata farfajiya. Larabawa suna yin farfajiya, suna yin wani daɓe a gidajensu, saboda mutane ne waɗanda suke dogara da dabino. Dabino shine mafi yawan abincinsu. To sai su yi wani farfajiya, wata farfajiya a gidajensu inda in sun kaɗe ‘ya'yan dabino suke shanyawa. To da daddare sai ya ɗauki ɗansa Yahaya ya tafi wannan farfajiya ya aje, kuma yana da dawakai. Wata riwaya aka ce doki guda ne, ya ɗaɗɗaure su. A wata riwaya aka ce doki guda, wata riwaya aka ce dawakan da yawa. Mu ɗauki riwayar da aka yi bayani cewa doki ɗaya ne. Ya ɗaura dokin da igiya biyu saboda tsananin ƙarfin dokin. Ga kuma ɗansa Yahaya kusa da shi, sai ya kama sallah. Da ya tashi sallah sai ya ɗauko Suratul Baqara yana ta karantawa. Bainama huwa yaqra'u fi mirbadihi min al-layli Suratul Baqara, cikin dare ga ɗansa can gefe. Lokacin da ya gama karatun Suratul Baqara, wa farasuhu marbutun indahu, ga dokin na daure kusa da shi, izjalatil farasu, sai dawakan suka dinga sukuwa suna tsalle suna tuma. Fasakata, ya kusa ƙarshen Suratul Baqara wannan abin ya faru, sai ya shiru. A'a, fasakata, dokin sai ya tsaya, ko dawakan sai suka tsaya. Fakara, ya ci gaba da karatun Suratul Baqara, fajalatil farasu, dawakai suka dinga tuma suna tsalle. Fasakata, sai ya shiru, wa sakata, suka yi shiru. A'a, sun makara, ya sake ci gaba da karatu, fajalatil farasu, sai dawakan suka dinga tsalle. Fansarafa, sai ya bar sallah.
Fansarafa ilaihi Yahaya qariban, domin Yahaya na kusa da shi ɗansa. Fa ashfaqa an tusibahu, yana tsoron kada dokin nan ya taka shi. Falamma tarrahu, lokacin da ya ɗauki ɗansa zai tafi da shi gida ya aji, hankalinsa ya tashi, sai wata zuciya ta ce ya ɗaga kansa sama, rafa'a rasahu ila sama'i hatta ma yaraha. Yana ɗaga kansa sama sai ya ga gajimare, ga wata gajimare a saman kansa. Falamma rafa'a ra'sahu ila sama'i fa idza misla zulla, sai ya ga wani abu kaman gajimare, fiha amsalul masabihi, cikin gajimaren akwai wasu fitilu a ajiye suna haske. Da sun sauko ƙasa ƙasa, gashi suna ta tafiya hatta ma yaraha, suna ta tafiya har dai suka ɓace bai iya ganin su. To falamma asbaha, lokacin da gari ya waye bai ci gaba da karatun ba, sai ya taho masallaci bayan an yi sallah. Ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa, ya Rasulallah, jiya cikin dare na ga wani abin mamaki. Me ka gani? Ya Rasulallah, ina sallah ne, ga Yahaya kusa da ni, na ɗauko suratul Bakara ina karatunta, na kusa ƙare ta, dokin da na ɗaure sai yana tuma yana tsalle. In na yi shiru sai dokin ya tsaya, in na ci gaba da karatu dokin ya ci gaba da tuma yana tsalle. To na ji tsoron kada dokin nan ya taka Yahaya, sai na kusa da shi, na matsa da shi. To lokacin da yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan labari, yana faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma yana ce masa, in bi yabna Hudayr, ya kai ɗan Hudayr, ka ci gaba da karatunka. Yana katse mar magana, yana ci gaba da labarin manzon Allah sai katse shi ya ce, ka ci gaba da karatun mana. Sai ci gaba da gaya masa, da na ci gaba da karatun sai dokin ya daɗa tuma, ya ce ka ci gaba da karatu ya ibn Hudayr. Ya ce ya Rasulullah, na ci gaba da karatu, dokin ya ci gaba da tuma. Ya ce ka ci gaba da karatu mana ya ibn Hudayr. Shi manzon Allah ya san dalili, shi Usaid bin Hudayr bai san dalili ba. Shi yasa kafin ma ya gama maganar sa manzon Allah ke katse masa hanzari yana cewa ka ci gaba da yi kawai, bai san ma ya ji ƙarshen magana. Da ya ga manzon Allah ya matsa da cewa ya ci gaba da karatu, ya ci gaba da karatu, sai ya ce fa ashfaqa ala ibni ya Rasulullah, na ji tausayin ɗana, innahu kana qariban minha, yana kusa da dokin, fa ashfaqtu an tusibahu, ina tausayin kada dokin nan ya taka shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ko ka san abin da ka gani? Ya ce ban sani ba ya Rasulullah. Ya ce tilkal mala'ikatu, ai waɗannan mala'iku ne. Da na sautika, suna ta matsowa saboda daɗin muryanka. Walau qara'ata, da ka ci gaba da karatu, lau an baita la ra'aita al-ajaiba, da kaga abubuwan mamaki waɗanda baka taɓa ganin su ba tun zuwanka duniya. Law qara'ta la asbahat yanzuru an-nasu ilaiha, da ka ci gaba da karatu da mala'ikun nan sun sassauko, sai an waye gari mutane na kallon su. La tatawara minhum, babu wani mala'ikan da zai buya kuma ga ɗan adam. Ya ce masa, tunda baka ci gaba da karatun ba, shi yasa kuma su suka bace suka koma. Usaid bin Hudayr ba ba mu labarin ya ci gaba da yin haka ba, saboda gabansa ya faɗi. To ku lura, wannan yana ɗaya daga cikin falalan suratul Bakara. Na gaya muku guda bakwai, wannan shine na takwas. Usaid bin Hudayr ke karatun suratul Bakara a gidansa, mala'iku na sauka. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi dalili, yace da natli sautika. Ka duba Fathul Bari na Ibn Hajar. Ta yiwu ka ce zan gwada gobe in je in fara karatun Qur'ani ko mala'ikun sa sauka. Ibn Hajar yace innama nasha'a an qira'atin khassa min suratin khassa bi sifatin khassa. Yace abubuwa uku suka haɗu a gurin. Karatu ne aka yi na musamman, sannan karatun ya taho da wata siffa ta musamman, sannan a wani hali na musamman.
Haɗa waɗannan abubuwa guda uku zai yi wuya. Gashi annabi ya ce da natli sautika sun matso ne fa saboda daɗin muryarka, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa wani lokaci, ya ce masa yana da daɗin murya. Usaid bin Hudayr yana ɗaya daga cikin sahabban annabi waɗanda suka fi daɗin murya. Kaga ɗaya daga cikin abin da ya sa mala'ikun nan suka sauko akwai daɗin muryarsa. Don haka bayan kasancewarsa sahabi ne na annabi Muhammad, mutum ne mai kyakkyawar zuciya, mutum ne wanda ya ɗauki karatunsa kai tsaye wajen annabi Muhammad, mutum ne wanda ko cikin sahabban manzon Allah yana da daraja ta musamman, sannan kuma ga ƙarfin imani, sannan ga daɗin murya. Ibn Hajar ya ce sai ka gama waɗannan siffofi haɗa su ko zai yi wuya. Amma aƙalla kana fahimtar albarkan da ke cikin suratul Baqara. Sannan in ka duba littafin Bukhari hadisi na 5011 da littafin Muslim hadisi na 795, hadisin Albarra'u bin Azib. Shi Usaid bin Hudayr ɗin nan ba ma wannan ranar ne kadai mala'ika ya taba sauka kan shi ba. Ka duba littafin Bukhari da Muslim hadisan da muka bayyana. Barra'u bin Azib ya ce, kana rajulun yaqra'u suratul Kahfi. Akwai wani mutum da ya kasance yana karatun suratul Kahfi, shine Barra'u, shine Usaid bin Hudayr. Wa ila janibihi hisanun marbutun. A wannan rana ma da yake karatun suratul Kahfi din akwai dokin sa yana gefe an daure. Bishanataini, ya daura dokin da igiya biyu masu ƙarfi. Yana karatun suratul Kahfi, fatagashatu sama, wato sahabatun, sai ga wani gajimare ya taho ya masa inuwa. Faja'alat tadunu, gajimaren na daɗa matsowa kusa da kansa, wa tadunu, gajimaren na ta matsowa. Waja'ala farasuhu yanfiru, dokinsa yana tuma yana tsalle. Da ya ga dokin na tuma yana tsalle kamar yadda aka taɓa yi, sai ya katse karatunsa, bai ci gaba da karatun ba. Suratul Kahfi yake karantawa a wannan daren kamar yadda ya karanta suratul Baqara a wancan daren. Falamma asbaha, lokacin da gari ya waye, atan nabi sallallahu alaihi wa sallam, ya taho ga manzon Allah, fa zakara lahu, ya ce ya rasulullah, jiya da daddare an kuma irin abin da ya faru da ni wancan karo. Ina sallah, ina karatun suratul Kahfi, kaji kaji abin da ya faru da ni. Manzon Allah ya ce tilka sakinatu tanazzalat bil Qur'an. Wannan natsuwa ce ta take saukowa domin karatun Qur'anin da kake yi. Ba ma mala'iku ba, natsuwa ce take saukowa saboda ƙarfin imanin Usaid bin Hudayr. Ashe natsuwa na sauka lokacin da ake karatun Qur'ani. Sannan in ka duba littafin Abu Dawud, aka zo aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alam tara Sabit bin Qais ya Rasulullah, kaga Sabit bin Qais ɗin nan? Lam tazal daruhu albarihata tazharu bi masabih. Duk makwabtansa Sabit bin Qais a garin Madina jiya da daddare sun ga gidan Sabit bin Qais yana wani haske fitilu abin mamaki, ba mu taɓa ganin irin hasken ba. Kala sai manzon Allah ya ce fala Allahu qara'a suratul Baqara, babu mamaki ya karanta suratul Baqara ne. Sai suka je suka tambayi Sabitu bin Qais, ah, shin jiya mun ga gidanka na haske, me ka karanta ne? Kala sai ce karatu suratul Baqara, cikin dare nake ta karatun suratul Baqara. Yace to gidanka yana ta haske, duk unguwa ya haske. Ku duba albarka na wannan sura, Allah shi ba mu albarkanta. To irin wannan albarka muke kiran a yi koyi, a yi ƙoƙari a nemi irin wannan albarka, a yi koyi da ire-iren waɗannan sahabbai na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna kiran manyanmu a ringa karatun Ƙur'ani, a rage karatun mujallu. Matuƙar kana son ka gamu da Allah cikin lafiya, matuƙar kana so ka tashi a kiyama cikin masoya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam waɗanda za su tsira. Idan kana wa'azi kana cewa jama'a mu karanta Qur'ani ayi aiki da shi, ai kaga abin da yasa waɗannan mutane suka samu irin wannan albarka domin aiki ne da suke da karatun Qur'ani. To manyan mu ba su son irin wannan wa'azi. Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatun ta'rif.